Ke ma kin san ai da ina gari ba abin da zai hana ni zuwa sunan nan wallahi. A bashi.
Allah sarki. Ai Mansur ma ya gaya min cewa ba kya gari.
An baby. Allah ya haka.
Amin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Salma nake nema.
Salma. Wace Salma?
Matar Dr. Hafiz.
Lafiya kike nema na?
Dama wurin ki na zo, ina so mu yi wata 'yar magana.
To babu matsala, zo ki zauna mu yi mana.
Sirri nake so ne tsakanin ni da ke.
To shikenan, Kubra da Allah ɗan bamu wuri ko?
Ki sani cewa Habib yana ƙaunar ki fiye da duk wani namiji da ke tare da shi. Ya rabu da ke ne ba don komai ba, don kar ya ƙuntata miki. Amma koma menene, ki sani Habib yana son ki, kuma zai iya yin komai a kanki. Hakika yana son ki. A kan son ki ya yarda ya zama ajalinsa. Don a yanzu haka ma a wannan matakin yake.
Lallai Habib masoyi ne na gaske. Wanda ya dace a so shi, kuma a mutu ana son shi.
Salma, bai kamata ki fatali ki watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure fa sunnan manzon Allah ne. Salma, ya kamata ki daga kai ki dube ni, magana nake miki. Kina ji na? Salma, bai kamata ki riƙa musguna min ba. Domin idan kina musguna min zuciyata za ta zo ta yi rauni. In riƙa kallon ki da muni ba na so mu kai ga shiga wannan yanayi. Shi yasa nake miki magana. Kin ji?
Kai ne mutumin da ya fara gallaza min. Kai ne ka sa mijina ya ƙaurace min, ya sake ni saboda ka cutar da ni. To ina mai tabbatar maka da cewa wallahi tallahi idan baka sake ni a cikin gidan nan ba, wallahi baka da wani sukuni a cikin gidan nan sai ka sake ni.
Salma, ni ne fa.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Kubra, ni ko ya safsa? Allah sarki, ni fa na daɗe rabona da in gan tsinga. Kin san tun da na tare a gidan nan bata zo ba? Wallahi ba su taɓa zuwa ba. Tab Dijan. Ni dai in kin koma dai kar ki manta alƙawarin da kika min zaki gaya musu.
Lafiya lau. Ba gajiya. Ya gidan?
Lafiya ƙwarai. Salma. Naga Dr. Hafiz ya wuce baki mai magana, baki mai sanin da zuwa ba. Ko akwai wani abu da ya faru wanda ni ban sani ba kuma baki gaya min?
Wallahi Kubra munafiki ne. Ya cuce ni. Ya raba ni da mijina. Wallahi ba zai taɓa ganin kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ni kuma na rasa dalilin da ya sa na kasa barin gidan nan. Amma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah sai ya ga sakayyar Ubangiji.
Ki yi haƙuri. Ya haƙuri shiru Salma, ya haƙuri don Allah ki daina kuka. Ya haƙuri kin ji.
Ni ba na son wasu doguwar magana. Ba musu ne kan nan ba. Dr. Hafiz, shin ka aure ta ko baka aure ta ba bayan ya sake ta?
Na aure ta sa.
Ka aure ta. Kuma ta samu ciki a gidanka kawai wata 2 da tarewa gida.
Haka ne, ta samu juna biyu.
Mansur.
Yallaɓai.
Wato da haɗin bakinka aka aikata wannan ta'asar kenan.
A'a yallaɓai, haramun ba'ida. Wannan bawan Allah Dr. Hafizu shi izo isame ni ice mun wannan yarinyar tana cikin wani matsakaicin hali, tana tsaka mai wuya. Mijinta da uwar mijin sun sa ta a tasku, idan ba a cece ta ba za su iya kashe ta saboda gallaza matan da suke. Shi saka ni ma na ba da goyon baya. Amma in ba da ba.
Wallahi ƙarya yake. Ƙarya ne.
Saurara dai, saurara mana, saurara. Hafiz.
Sa.
Kun san abin da kuka aikata? Kun san cewa wannan abin da kuka aikata shi kaɗai ya isa ya sa ƙwace lasisin wannan asibitin?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma kuɗin nan za a iya kulle ku a baku shekara 5 5 minimum a gidan yari. Bayan kun fito daga gidan yari kuma a ƙwace lasisin ɗinku a hana ku yin wannan practice ɗin. Kun san wannan? Malam.
Na'am.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Cuta dai an riga an cuce ka kuma an hayince ka. Amma abin da nake so da kai, dan Allah ka yi haƙuri mu sulhunta maganar nan a nan ka ta fita waje.
Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. Saboda babu yanda za a yi min rashin mutunci a raba ni da matata mai tana so na ina son ta. Ai maƙarƙashiya a zo a raba ni da shi kuma ya je ya aure ta. Bayan haka ta zo ta samu ciki a gidansa. Wani irin rashin mutunci ne? Wani irin laifi ne wannan da ake so in yafe?
Gaskiya ne, ni ban ga laifinka ba. Gaskiya ban ga laifinka ba kuma ina goyon bayan ka. Hafiz.
Sa.
Ai ka san yadda muke da mahaifinka da Ali Suleiman. Ka san matsayin shi a wajena kuma ka san matsayina a wajensa. Shi ne ya kawo min kai wannan asibitin kuma na ɗauke ka aiki. To mahaifinka ya umarce ni da in gaya ma cewa kai ma yana umartar ka da ka sakan masa matarsa.
In saki matata?
Kwarai da gaske.
Amma
Ai suke. Wannan ba wata matsala bace ne a wajena. Kai ka san da muke da mahaifinka kuma ka san ma dalilin da ya sa ya kawo min kai ɗauke ka aiki.
Shi fa gaba ɗaya ma fa a aiki a gidan nasu matar mahaifiyarsa ta takura wa matar shi.
Hello? Assalamu alaikum Ali Suleiman. Na'am, eh ni ne. Eh magana nan ce muke ga ma ofishin Dr. Hafiz. Kuma na gaya mashi saƙon naka. Amma gashi sai ka ƙara gaya mashi.
Assalamu alaikum Alhaji, na gajiya.
Ha, babu wani. Ba wana.
To shikenan Alhaji. Shikenan ba damuwa.
Ka san Allah. Ka san Allah, ka san girman Allah. Akan wannan kes din ba magana wai a kulle ko a karɓe lasisin ku ba tukunna. Tunanin da za a yi muku a rediyo a garin nan ni matsala ta kurin asibiti da nake ji.
Ai masa da yalla bai ni
Ka sa baki a ciki. Me Alhaji ya gaya maka?
Cewa in sake ta.
To ka saki ta.
Na sake ta.
Ai saki uku ya kamata ya mata.
Eh a ni ma na goyi da bayan haka din babu kai ma kwata da hankalinka tukunna.
Amma a addinance ma saki uku ba kyau.
Amma ni ma saki ukun kasa ne mata, ko?
Dan Allah ni dai a sasanta wannan maganar asirin mai rufe tallan kilishin kura ko ba haka ba.
Kaga saki ɗayan ma daidai ne kar ka damu in dai ta gama idda ba sai ka mai da abarka ba. Rabu da shi.
Dan Allah sauta gaba ɗaya.
To, na san dai kanku a ɗaya ke. Ba sai na tsaya na zauna da ku ina muku wani kashedi ko nasiha ba. Da fatan za ku ƙara haɗa kawunanku, a kuma da fatan ba za ku bani kunya ba.
Insha Allahu za ka same mu yadda ka san mu. Za ka same mu yadda ka tsammace mu. Ni dai fata na Allah ya baka ikon mana adalci a tsakaninmu.
Na gode da irin jajircewar da ka yi na wajen ganin ka dawo mana da farin cikinmu.
Ba komai. Kin san an ce duk abin da ya tsanani to akwai sauƙi a tattare da shi. Wannan ba wani abu ne ba, halin rayuwa ne. Saboda haka ba wani abu.
Salma. Na'am.
Zan kuma neman wani arziki a wurinki. Don Allah ki yafe min. Abin da na miki, ni kaina in na tuna ban jin daɗi. Da Allah ki yafa.
Allah sarki Umma. Ai komai ya riga ya wuce. Kar ki damu. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Sai albarka. Allah ya saukar da ku lafiya.